Wanda duk zai yi azumin Ramadan, sannan a kowane wata ya azumi uku, Annabi ya ce daidai yake da ya azumci shekara gaba ɗaya. Daidai yake da azumin shekara gaba ɗaya. Wannan yana nuna maka cewa azumi ibada ce da take koyawa maka haƙuri da juriya. Domin za ka yi haƙuri kamar wasu abubuwan da Allah ya halatta maka su a asali, amma a wasu lokuta cikin wasu awanni ya ce ya haramta maka ta'amuli da su. Ka bar ci, ka bar sha, ka bar sha'awarka. Wa hadhihi aqwa al-maladzat. Mafi ƙarfin abin da ɗan adam yake so ya samu kenan, ci da sha da kuma kwanciyar hankali da biyan buƙatarsa ta sha'awa. To amma za ka yi haƙuri a cikin wasu awoyi a kullum a cikin watan Ramadan. Wannan yake nuna cewa idan ka ɗore akan haka, ba abin da zai sa ka kasa yin haƙuri daga abin da yake haram, abin da ba cutar da kai zai yi. Abin da zai amfane ka, ka yi haƙuri ka bar shi don Allah, to ina ga abin da zai cutar da kai. Saboda haka Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo watan Ramadan da cewa watan haƙuri ne. Zai koya maka haƙuri akan bin Allah subhanahu wataala, ya kuma koya maka haƙuri akan barin saɓon Allah. Sannan wata ne da yake koya ikhlasi, yake sa mutum ya ji yana ibada dan Allah. Saboda shi azumi min babi turuk, zaka bar wasu abubuwa ne. Shi kuma abin da aka bari ba ganin sa ake ba, abin da aka aikata ne ake gani. Sai ka yi azumi, wanda yake mafi kusanci da kai ma bai san kana azumi ba. In ba ka buɗe baki ka gaya masa ba, ba lalle ya gane cewa azumi kake ba. Saɓanin in ka tashi kana sallar nafila zai gani, in ka zo ka ɗau kuɗi kana sadaka ƙila ya gani. Amma azumi ba lalle ya san kana azumi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya keɓance shi da jingina shi zuwa kansa. Yace kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Duk aikin ɗan adam nashi ne in ba azumi ba, wannan nawa ne kuma ni zan ba da sakamako a kansa.